Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul kamsuna wal mi'a, hadisi na 150. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi ya ce, man ahabba lillahi, wanda ya soyayya dan Allah, wa abgada lillahi, ya kiyayya dan Allah, wa ada lillahi, ya bayar dan Allah, wa mana'a lillahi, ya ki bayarwa dan Allah, faqad istakmala al-imana, hakika wannan imaninsa ya cika. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ne ya rawaito wannan hadisin. Manzo Allah ya ce wanda ya soyayya dan Allah, ma'ana ina son wa'innan ne dan suna son Allah da manzansa, ina son wannan ne da ya iya karatu alqur'ani, ina son wannan ne da yana da kyawawan ɗabi'u na cikin musulunci, ina kin wannan ne dan yana kin Allah da manzansa, ina kin wannan ne dan bai girmama Allah da manzansa, ina kin wannan ne dan bai san masu karanta alqur'ani. Duka kai kiyayya dan Allah. Sannan ka ba da sadaka dan Allah, ma'ana Allah ya ma baiwa ka haddace Qur'ani ba da sadaka, Allah ya ma baiwa ka yi karanta Alqur'ani ba da sadaka, Allah ya ma albishir da wani abu ba da sadaka, ka bayar dan Allah. Wa mana lillahi, ka ki bayarwa dan Allah, shine wanda zaka ba wannan abun ya kasance idan ka bashi ka san zai je saba wa Allah ne da wannan abun da ka bashi, to ka hana shi, ka hana dan Allah kenan. Amma idan ka bashi aiki alheri zai yi to bashi, amma idan aikin sharri zai yi hana shi, shine ka hana dan Allah. To wanda ya wannan imaninsa ya cika.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.